Wani kucaki da ko sallah baya wai zo ce maka wai technology ya zo yanzu, an samu advancement, an zo 21st century. Ah, wani advancement za ku iya kawo abin da ya kai wahayi ne? Kun fahimci magana? Ba ku taɓa zuwa da abin da ya kai wahayi ba. Ai an gama technology tun da aka aiko annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai an ƙare ai. Ku da kuke kirkire kirkire da kanku, ku zo ku ce kun yi update. Kai ka taɓa gana yin updating ɗin Qur'ani tun da aka gama wahayi? To ƙauyanci ne kana musulmi wani ya ce maka wai zai nuna maka wayewa. Wace wayewa ta kai abin da kake riƙe da shi? Sayyidina Abubakar radiyallahu an, lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka yi tafiyar dare da shi zuwa subhanallazi asra bi abdihi, mun san wannan a suratul Isra. Aka kai shi Baitul Maqdis, aka ɗauke shi zuwa sama, aka karɓo sallah, duk mun karanta. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wannan bayanin, munafukai da kafirai suka ce mun samu hanyar da za mu sa mu sayyidina Abubakar shakka a imaninsa. Ya za ya zo ya ce mana ba jirgin sama ba komai, ba su ma san za a yi jirgi ba lokacin. Kaga mu ya kamata mu fi su imani da ya je din, tunda mu yanzu gashi mun ga jirgi na tashi, lokacin su in banda tsuntsu ba abin da suka sani yana tashi sama. Haka ne ko ba haka ba? Amma da suka shiga abin da imani, sai Allah ce radiyallahu anhu, ya zauna cas kuma na karɓa imani. Sun huta. In wanda bai amshi Allah ba, wallahi sai ya wahala. Na rantse muku da Allah, in kana neman tsira daga wahala, to kai riko da addinin Allah, kai kam kasha. Amma in ka ɗauki wani wannan, duk kame kamen da za ka yi, wallahi sai an dawo cikin wahala. Kar ka raba ɗaya biyu. Da aka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, suka samu sayyidina Abubakar suka ce ka ji abin da mutumin naka yake cewa? Ka ji marasa albarka, ba ma za su faɗi sunan ba balle su yi mai salati. Suka ce ka ji ya ce me ya ce? Suka ce ya face an kai shi Masjidil Aqsa a daren nan fa. Kamar mutum ne ce ya tafi Tunisia, ya tafi Malaysia, awan shi 7 ko 17 a jirgi, rusa wuta kawai ake gudu. Kaga jirgi na tafiya 500 km per hour, amma yi awanni a sama yana gudu. Ya ce an kai shi sama. Ya ce awa qala zalik, anya kun tabbata shi ya faɗa? Suka ce, suka yi irin rantsuwarsu, suka ce ya faɗa. Ya ce to wallahi na yarda tun kan in je inda yake. Ya ce menene dalilin da ya sa na kawo muku? Ya ce na yarda da shi akan maganan wahayi, don me ba zan yarda an kai an yawo da shi a ƙasa ba?